أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan ya 2026. Mun dawo karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda yake gudana a kowane sati a wannan masallaci na Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe su suka ƙi karɓan nasihansa, ya kuma halakar da su. Littafi ne wanda yake haske ne da shari'a, tsari na rayuwar ɗan adam. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana iya zamowa hujja a kanka ka je wuta. Karatunmu zai tashi farkon Suratun Namli, sura ta tururuwa. Wannan sura makiya ce, ma'ana ta sauka ne a Makka, kuma adadin ayoyinta aya 93 ne. Suran tana magana ne akan wasu al'ummu da na gabace mu. Daga ciki akwai kissa Annabi Musa alaihi salam, akwai kisan Annabi Sulaiman salamullahi alaihi, da kisan wayansu annabawa da za mu karanta a ciki domin su zamo ibira ga wanda zai wasto. Wannan sura, ya jama'a, za ta koyar da mu darussa da yawa, hususan a cikin shahara da ɗaukaka irin ta mulki. Za ta ba mu wani labari wanda ke tattare da wa'azoji, hususan labarin Annabi Sulaiman alaihi salam da sarauniya Bilqisa, wanda bayan ƙare kisan Annabi Musa alaihi salam a wannan littafin, a wannan sura, sai Allah ya zo da labarin Dawudu da Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wasa wayannan muqatta'atul huruf a karatukan da muka yi baya mun sha ma bayani a kansu, amma mai tafsirus Safi yana cewa fil ma'na ana Sadiq alaihi salam, wa amma tas fa ma'anahu ana talib, wa amma tasa fa ma'anahu ana talib sami. Yace abin nufi, Allah yana nufin ni ne mai nema abinci mai ji. Mahama yakun al'amr, kowane irin abu yana da sirrinsa, kuma akwai faɗan Allah: wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Duk abin da ya zama iliminsa, rashin jahiltansa, ba mu da uzuri ga Allah Alƙur'ani mun san shi. Duk abin da ba mu gane haƙiƙaninsa ba Alƙur'ani, ma'zur, an yi uzuri a kansa. Dama waɗannan ababuwa sirrin Allah ne a littafinsa. Akwai wasu fassarori kamar irin nan da aka musu, sai dai ana sassabawa sosan gaske a wajen tafsiri ɗinsu. Allah ya ce hudan wa bushra lil mu'minin. Na'am, tilka ayatul me Qur'an wa kitabin mubin. Wayancan ayoyi na Alqur'ani da littafi bayyananne. Allah ya ambace sa, ya kira sa, ya ce tilka ayatul Qur'an, wayancan ayoyi na mai rarrabewa, wa kitabin mubinin, da littafi bayyananne. Alqur'ani babu wani littafi daga littafan da Allah ya saukar wanda ya ke da sauƙi irin Alqur'ani. Wanda yasa Allah yake cewa walaqad yassarna alqur'ana lizikr, lalle ne mun saukar da Alqur'ani domin ayi ambato da shi, ayi wa'azi, ayi gargaɗi da shi, ayi ambaci Allah da shi. Fa hal min mudakkir. Zai yi wahala ka samu wani littafi wanda ake iya hadda ya tsaya kamar Alqur'ani, banda Alqur'ani. To sai Allah ya kira sa ya ce wancan ayoyi ne na Alqur'ani da littafi bayyananne, hudan wa bushra lil mu'minin, shiriya ne da bushara ga masu imani. Shi wannan Alqur'ani shiriya ne, ba dan shi ba ɗan adam baya iya gane daidai. A ɗabi'an ɗan adam Allah ya ba shi hankali, amma iya zallan tsuran hankali bai iya shirye da ɗan adam. Kana iya gane wani abu ne haɗari ka kauce wani haɗari, sai ka samu wahayi daga sama wanda zai iya shiryar da kai. In ba haka ba ɗan adam ba zai iya ba, da mujarradin hankalinsa baya iyawa. To sai Qur'ani ya zo mai shiriya wa bushra, ya zama mai bushara lil mu'minina, ga masu imani. Alqur'ani ya musu bushara da aljanna. An gane? Duk wanda an mumini yana cikin mubashirin bil janna. Akwai wani mughalada da ake cewa akwai wasu mutane asharatu mubashirin bil janna, sai ni ma ina cikin su. Kuma duk wanda bai cikin su ya daga hannu. Na yi ina yi kuwa har yanzu. Duk wanda Allah bai ma bishara da aljanna ba to ya daga mana ce gashi shi Allah bai bishara da aljanna ba, ni dai ina cikin su. Ina cikin mubashirin bil janna. Duk mumini an mai bishara da aljanna. Eh, wancan kawai raina hankali ne. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Sune wayannan da suke tsayan da sallah, ma'ana suna ba da sallah akan lokaci, kuma da'iman, ba masu yi yau ba gobe ba sa yi, a sallan su tsayayya ce. Wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakkan dukiyansu da Allah ya ba su. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, su game da kiyama masu yaƙini ne. Alƙiyama ta mai imani ce, yadda da ita sai mai imani. Domin waɗanda aka saukar da wannan sura a zamanin su, mafi yawansu suna ma annabin rahama gaddama sallallahu alaihi wasallam cewa ya mutu za a tashi. Mafi yawan su dakhriya ne, suna cewa wa ma yukhliquna illa dahr, babu abin da zai halakar da mu face zamani. Zamani ne kawai, in mutuwa ta zo ka mutu shikenan. Daga Kano sai Kaduna, magana akwai tashi kiyama ai kaza ce, suka ce babu wani labari. To sai zan Allah yana yaba mu suka yadda da cewa in an mutun nan za a tashi. Sai Allah ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum. Lalle wayannan da ba su yi imani ba da inin ƙarshe, Ba su yadda da cewa in an mutu za a tashi ba, cewa akwai sakamako, akwai hisabi ranar kiyama wanda Allah zai yi, mai kyakkyawa ya tafi aljanna, mai mummuna ya tafi wuta. Ba su ba da gaskiya, ba su yadda ba. Zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu ne, bi an ja'alnaha mushtaha li daba'ihim, muka saka ta abin marmari ga ɗabi'arsu, mahabuba li anfusihim, wanda rayukan suke so. Idan ɗan adam ya gino akan wani mabda, wani ra'ayi, to yakan wawaitar da duk wanda ya saba ma wannan ra'ayi ne, kuma baya taɓa ganin kuskuren kansa, kamar yadda Allah yake faɗa akan haƙƙin waɗanda suke dawwama akan laifi. Allah ce: "Kalla bal rana fi qulubihim ma kanu yaksibun." A'a, yayi tsatsa a cikin zukatansu abin da suka zamo suna aikatawa. In mutum ya cika ayyuka tittut, to zai zama bai jin aibin wannan aiki ne. To saboda haka sai abin ya ƙawatu a cikin zukatansu, ba sa ganin abin da suke yi kuskure ne. Fahum ya'mahun, Allah ce su suna makanta, suna ɗemuwa, ba sa riskan haɗari na abin da suke a kansa, cewa ya saba ma hankali kuma ya saba ma shari'an da Allah ya aiko ga manzon Allah. Da haka wannan zai kai su ga ƙonuwa ranar kiyama, sun nemi. Ulaika allazina lahum su'ul azab, wa'ancan masu ƙaryata alƙiyama su ne wa'anda suke da mummunan azaba. In koma dai a nan duniya, wa'anda mafi yawansu an kashe su a ranar Badar, ko ko a'a, suna da mummunan azaba a ranar kiyama da Allah ya tanada ga duk wanda ya karyata manzancinsa. Wa hum fil akhirati hum akhsarun, su a ranar kiyama su tababbu ne, mafi tsananin asara, sun fi kowa asara. Asaran lahira babu wani kamfanin inshora mai ba da tallafi a kanta. Saboda haka sai wasu ka tafi akan ulaika allazina lahum su'ul azab, azaba ne na duniya na riban cewa da kisa. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, Allah ce su a ranan ƙarshe, ranan kiyama, su ne mafi tabewa. An ga saboda za su tashi ran kiyama ba su da wani abu kyakkyawa wanda suke tsammanin tsira daga azaban Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata su akan sukan da suke yi ma Alƙur'ani, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama saƙon shi ba daga gun Allah yake zuwa ba, ba yana zuwa ba ne daga gun Allah. Sai Allah ya yi ta'kidi, ya ce masa: "Wa innaka latulaqqal qur'ana", lalle kai annabin rahama kana karɓan wannan Alqur'ani ne min ladun hakimin alimin, daga gun wanda yake mai hikima kuma masani. Wannan Alqur'ani wanda ya saukar da shi mai hikima ne, sannan kuma masani ne. Ba ku ga yadda ya dinga kalubalanta mutanen farko su zo da irin shi ba? Duk da fama da suke da fusaha, sun gaza su zo da kwatankwacin sura ɗaya ta wannan Alƙur'ani. Ga mu'jizojinsa da yake faɗin wasu abubuwa da za su faru a gaba, kamin faruwansu Ƙur'ani ya yi bayani kuma su zo su faru. Saboda haka yadda littafin ya zama tsarin rayuwar ɗan adam sama ga shekara 1400, kuma har zuwa sanda Allah zai gade ƙasa da abin da ke bayanta, ya nuna wannan littafi wanda ya saukar da shi mai hikima ne kuma masani ne, ba jahili ba ne. Domin duk cikan ƙasa da wayewanta, idan ta yi wani kundin tsarin mulki, wani bi bayan shekara 20 kawai sai a gano wata doka ba daidai take ba, sai an buƙaci gyara a kanta da kwaskwarima a kanta, ko a makwaskwarima ko a soke ta gaba ɗaya. Kuna fahimta? To amma har yanzu Qur'ani yana nan yadda yake, yadda ya yi daidai da mutanen da suka rayu Shekara 1400 ana hawan jaki da mota, haka ya yi daidai da mutanen da ana hawan jaki da raƙumi nake so in ce. To haka ya yi daidai da zamanin da ake hawan jirgi, jirgin sama da jirgin ƙasa da mota da mashin, lokacin da technology ya yaɗu, ya yi daidai da shi. Bai zama ƙauyen littafi ba, zamani bai tsere mai ba, kuma zamani baya tsere mai. Wannan yana nuna ginin na gwani ne. Inda ba ginin gwani ba ne, da ya zama tsohon gini, in ko ba haka ba ne, sai a ce sai an rushe ɓangare kaza don ya daidai da zamani. To ginin na gwani ne masani. Allah mu gode ma. To lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafi ko ya tabbatar da cewa Alƙur'ani yana zo ma annabinsa ne daga gunsa, yana karɓar shi ne daga Allah, sai ya zo da kissan Fir'aunu, a kissa Annabi Musa alaihi salam da Fir'aunu, yadda ta kaya, domin wayannan da ke ma annabi rahama gaddama su san cewa wa makomansu na iya zama irin ta Fir'aunu. Allah ce, iz qala Musa li ahlihi inni anastu naran ko sa'atikum minha bi khabarin. Ambaci lokacin da Annabi Musa alaihi salam, da wannan isfu jayayya ce, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce ga iyalansa, ma'ana matansa, ya dawo daga Madayana gun garin Annabi Shu'aibu alaihi salam, ya tafi bai da aure, ya dawo da mata. Yana kan hanya, saboda daɗe wanda ya rabe shi da hanyan, sai ya bata hanya, bai gane hanyansa mai kai shi Misira ba. A wannan hali sai ya tsinkayi wuta, kuma ana tsananin hunturu. Sai ya ce mata, inni anastu naran, lalle ni na hangi wuta, sa'atikum minha bi khabari, da sannu zan je in samo muku labari daga, ma'ana in samo a shiryan da ni daga wannan wurin zuwa ga hanyar da za ta kai da Misira. Domin a hankali tun da ya ga wuta kenan akwai wanda ya hura wuta, ko ba gaba ne? To tun da ya ga wutan nan yana tsammanin mutane na nan wurin wutan, don haka ya ce ma iyalinsa su dakata, ya je ya tambayo musu labari na hanya. Ya ce, awatikum bishihabin qabasin, ko in zo muku da wata yula da zan dosano, wadda zan zo muku da ita, la'allakum tastalun, ko ku ji dumi, ya zama cewa wannan wutar da zan zo da ita ta magance muku tsananin ɗari da kuke ji. To ashe abin da Musa ya tsammana ba haka ba ne, al'amari ne babba. Wutan da ya gani ba wuta ba ce adi irin wadda yake tsammani. Sai Allah ya ba mu labari ya ce, falamma ja'aha, lokacin da ya je ma wannan wuta, nudiya an burika man finnar, sai kawai ya ji ana kira ko ina, sauti yana fito mai, ana cewa an yi albarka ga wanda ke gurin wuta, an albarkanci wanda ke gun wuta. Haka Musa ya je ana mai, Allah yana mai kirari, burika man finnar, an albarkanci wanda yake gun wannan wutan. Ma'ana wannan wurin buku'a an yi kira daga ɓangaren rafi na dama, fil buqatil mubaraka, a wani ɓangare mai albarka. Haka Allah ya ambace shi a suratul Qasas. To Allah ya ce wa man haulaha, da wanda yake gefen wannan wuta ne, ake kiran Musa kalimullah, ma'ana mai magana da Allah subhanahu wataala. Daga hususiyar da Allah ya ba Musa alaihi salam shine wahayi ya zo mishi mushafahatan, magana tsakanin shi da Allah. Sai Musa ya ji Allah yana mishi magana. Allah ya ce, ya Musa, ya kai Musa, innahu ana Allahul azim. Yadda sha'anin yake, mai ma magana ɗin nan Ni ne Allah mabuwayi, wanda yake mai ikon da ba a rinjaya, mai ƙarhin da ba a competition da shi a yi nasara. Mai ma maganan nan ya Musa shine Allah wanda yake mabuwayi, ba rago ba ne. Allah ya yi amfani da sunansa na Al'azizu saboda zai ba Musa wani aiki zuwa ga wani mutakabbiri, mutaghataris, shine Fir'aunu. Allah ya gwada mai cewa wani mai mulkin da ba a buwaya zai aike ka zuwa ga Fir'aunu. Duk rundunar Fir'aunu na fi ƙarfinsa, zan baka sako. Lokacin da Musa ya dinga jin wannan magana, ya samu firgici. Tsoro kuma ɗabi'a ne na ɗan adam da Allah ya jabbala ɗan adam a kai. To saboda haka sai Musa ya samu tsoro ya kama Annabi Musa alaihi salam. Ba shiri ya dinga jin wannan magana. Sai Allah ya ce wa alqi asaka, ka jefan da sandanka. Ya ji ana kiransa ana cewa jefan da wannan sandan wanda yake kiyon dabbobi da ita. Sai Musa ya da sandan, shine ansa. Falamma ra'aha ta'taz, lokacin da Annabi Musa ya ga wannan sanda tana motsawa, ka annaha janun, ka ce wata macijiya mai gaggawa, walla mudbiran walam yu'aqib. Musa sai juya a guje, walam yu'aqib, bai tsaya bai ji meye labari. An gane, gudu yayi. Duk jarumtan da ke ga annabawan Allah da mai da suna da hujjojin Allah, su jarumai ne, amma a gaban azaman Allah Musa ya karya. Musa ya karya a gaban azaman Allah. Sai ga Musa ya juya a guje yana so ya koma inda matansa. Sai ga kira, Musa, inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ni jekadodi ba sa jin tsoro guna. Na amintar da jekadodi na, duk wanda a jekada na baya tsorata a guna. Musa, ka tsaya, bari gudu. Illa man zalama, ittisali ne muttasili ko ittisali ne munqati? Ittisali ne munqati. Ba ana nuhin illa man zalama min ar-rusul ba, hasha wa kalla. Ba wai sai wanda ya zalunci daga manzanni ba, annabawa ma'asumai ne, ba sa zalunci. Illa man zalama, sai wanda ya yi zalunci a cikin gama garin mutane, ba annabawa na ba. Summa baddala husnan, sannan ya musaya kyakkyawa, ba'da su'in, bayan ya yi mummuna. An ga to fa inni ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jinƙai ga wanda ya tuba a cikin al'ummu ko cikin bayuna wayanda suka yi zalunci, ina yafe musu. Amma wannan istisna'i munqati ne, kamar can inda Allah yake ce ya umarci mala'iku su yi sujuda. Allah ce fasajadal mala'ikatu ko illa iblisa. Mala'iku suka yi sujuda sai ba illa iblis, sai banda iblis, shaitan. To shaitan baya daga cikin jumlan mala'iku, dan su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah ga abin da ya umurce su. Da haka wannan istisna'i munqati ne, ina fata fahimce. To sai me? Sai Allah ya ce masa wa adhil yadaka fi jaybika, Musa, sanya hannunka aljifunka, takhruju bayda'a min ghairi su'in, za ta fita tana mai haske, ba haske irin na kuturta na baras ba, irin na zabaya ba shi ba, haske za ta dinga yi kamar wutar lantarki. In kuma ya maida sai hasken ya bace. An ga wannan ɗayan mu'jiza ce da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam. A cikin Ma'anil Akhbar daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa min gairi barasin, ma'ana min gairi su'in nan, min gairi barasin, ba wai fari haske irin na baras ba, wanda illa ne. Sai Allah ce fi tisi ayati, wannan ɗaya ne daga cikin ayoyi tara. An ji ba? Fi tisi ayatin, wannan ɗaya ne daga jumlan ayoyi tara wayanda zani baka ya Musa.
Daga wayannan ayoyi akwai buga wanda ya yi ma ruwa, an ga da ya bugi ruwa suka tsage, aya ne. Tufana ɗin da aka yi wa mutanen Fir'aunu aya ne. Fara da ta zo mutanen Fir'aunu aya ce. Ƙeya da ta rufe mutanen Fir'aunu aya ce. Kwaɗi da suka zo ma mutanen Fir'aunu aya ce. Jini da ya mamaye su aya ce. To sai Allah ya bashi wannan ga waccan macijiya, sanda na zama macijiya. Sai Allah ce a cikin jumlan ayoyi tara, ina fata fahimce ne. Saboda haka sai Allah ya ce ila Fir'aun, kai ka zama dan sako na yanzu, kai jekada na ne zuwa ga kangararren. Lalle Fir'aunu da mutanen sun zama mutane fasikai, ma'ana ta'alilul irsal, illan da yasa an ka aika Annabi Musa ga Fir'aunu, saboda Fir'aunu da mutanen sun zama fasikai ne, sun fita hanyar Allah. Falamma ja'atuhumul ayatuna, Allah Fir'aunu da mutanensa mubsiratan, ayoyi wanda suka bayyanannu kuru-kuru, ga sunan, ga gaskiya na ana gani kirikiri. In qalu haza sihrun mubin, sai suka ce wannan sihiri ne bayyananne balo-balo, wannan abin da muka gani sihiri ne. Ba su karɓa ba. Wajahadu biha, Allah ce sun yi musu da wayannan ayoyi kwara tara da muka ba Annabi Musa na wa kazzabu biha, ko suka ƙaryata wannan ayoyi. Wastaiqanatha anfusuhum, amma fa zukatansu ta yi yaƙini da wannan abin gaskiya ne. Fakat sun ƙaryata ne zulman, dan zalunci a kawukansu, wa uluwan, da nuna girman kai da karɓan gaskiya ga Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce fanzur, ka yi dubi ya Annabi rahama, fanzur, ka yi dubi kai mai karatu ko mai sauraren karatu, kaifa kana aqibatul mufsidin, ya ƙarshen mabannata ya kasance. Ƙarshen su an nutsar da su a nan duniya, a ranar kiyama kuma suna nutsewa, za a nutsar da su a cikin wuta. Kenan in muka duba wa Allah ke ma gargaɗi, mutanen da ke karyata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, cewa wai ganin buzu ya ishi akuya tsoron Allah, domin ta san ai wata an ka yanke, ko ba ka ba ne? To in an nuce da Fir'aun da duk mulkin sa, bale ku da ba ku yi mulkin sa ba, da duk kangararsa, bale ku da ba ku yi kangararsa ba. Shi ya ce Allah ne, ku ai allolin gare ku. Shi ogan gaba ɗaya ce shi Allah ne, amma ai ku kuna da alloli ne, Lata da Uzza da Manata ko? To wancan ma da ce Allah ne, Allah ya murkushe shi. To shi Allah ya musu gargaɗi da wannan kissa. Kuma Allah ya ce, Allah yake cewa fanzur, kai dubi ya Annabi rahama, fanzur, kai dubi kai mai karatu ko mai sauraron karatu, kaifa kana aqibatul mufsidin, ya karken mabarnata ya kaya. Ashe Allah bai nutsar da su a ruwa ba, kuma ran kiyama Allah zai durma su a wuta. Allah ya kare mu. Bayan da Allah subhanahu wataala ya ba da takaitaccen kissa ta Annabi Musa alaihi salam, to sai aka zo akan kissan Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman alaihi salam kansa Allah ya ba da labarin shi a Alƙur'ani wurare daban-daban, kamar a cikin Suratul Namli da kuma Suratul Suwa, an ga, da kuma Suratul Saba'i. Wayannan su ne surorin da suka yi magana akan Annabi Sulaiman alaihi salam. Kenan wannan ɗaya ce daga wayannan surori ne. Nan za mu so magana akan kissa da labarin wannan babban mai mulki wanda ya mallaki mutum da aljani da dabbobi da tsuntsaye, har da iskan da ke bugawa, Annabi Sulaiman yana bashi mulki. Nan ana so a musu maganan ƙurewar mulki. Ga wani mai mulki da mulkinsa bai sa ya fandare ma Allah ba. In ku jin daɗi ne kuke da shi, Da wani mulkin da kuke dan da shi, to ga wanda ya fi ku mulki amma ya bi Allah. Ina ba za fahimce ni. Kuma za a ba su labarin wanda ta fi su mulki, ita ma da ta ga gaskiya ta karɓi gaskiya ta bi Allah. Wa'anda suka fi ku mulki sai da Suleiman da Balqisa. Sai Allah ya ce, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Lalle ne mun bai wa Annabi Dawudu alaihi salam da Annabi Sulaiman, mun ba su ilimi, ma'ana ta'ifatun min al-ilm, wani ɓangare na ilimi. Domin ilimi wani abu ne da ke siffa ta Allah subhanahu wataala. Babu duk abin da ya ba mu ɗan kaɗan ya ba mu, ya ce wa ma utitu min al-ilm illa qalila. Ba a baku wani abu na ilimi ba face sai ɗan kaɗan. A wannan wurin da Allah yake cewa ya baiwa Annabi Dawud da Sulaiman ilimi, wani ɓangare ne na ilimi. Ba komi da Allah ya sani suka sani ba. La, akwai ilimin Allah Allah mutanahi, wanda shi bai da iyaka. Ilimin da ya san kulliyat wa juz'iyat, ilimin da baya kuskure, zaunanne, wanda ke siffa ne na Allah. To da Allah ya ba su wannan ilimi, wa qala alhamdulillah, sai suka ce yabo ya tabbata ga Allah, godiya tabbata ga Allah, allazi faddalana, wannan da ya fifita mu, ala kasirin min ibadihi almu'minin. Annabi Dawud annabi ne kuma halifan Allah ne, haka ne? Annabi Sulaiman ban ji ba.
وقال الحمد لله الذي وقال الحمد لله الذي
Faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin. Ya yake nan? Sai zama cewa Dawud da Sulaiman suka yi ma Allah godiya da ya ba su wannan ilimi kuma ya fifita su akan da yawa daga cikin bayunsa ta yadda ya ba su ilimi, domin ilimi shine ke jagoranci ya jama'a. Babu jagoranci babu ilimi, duka ɗaya a al'amarin addini da al'amarin duniya. Duk inda ya zama wanda ke jagora ba mai ilimi ba ne, to ba a ganin daidai, ba a ganin daidai. A dole ne ya zama wanda zai jagorance ku ko a duniyan ku wanda fi ku ilimi ne. Haka wanda zai jagorance ku ko a addinance ya zama wanda fi ku ilimi ne. In ko aka samu tasgaro ga haka, to ku shirye musibobi da bala'o'i da za su dinga zama. Ina ba za fahimce ni. Saboda haka wannan ya nuna ilimi yana da fadala, tunda har Allah ya kyautansa ga annabawa. Daga ciki akwai Annabi Dawud alaihi salam, wanda khalifa ne, annabi ne, manzo ne, amma kyautan da Allah ya bayi ita ce mai ilimi. To sai Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaimanu ya gadi Annabi Dawud al-mulku wa nubuwa, ya gadi mulki da annabta. Ya zo a cikin Kafi a Sharif an Jawad alaihi salam annahu qila lahu, an ce wa Imam Jawad alaihi salam, innahum yaquluna fi hadasati sinnika, suna cewa, suna fada akan kai yaro ne. Kun gane me yake magana? Imam Rida alaihi salam ya zama ya gadi mahaifinsa da imama, yana da ƙananan shekaru. Sai aka dinga tsegumi akan cewa shi yaro ne. Faƙala, sai Imam Jawad ya ce, inna Allaha auha ila Dawuda, ya ce lalle Allah ya yi wahayi zuwa ga Dawuda an yastakhlifa Sulaiman alaihi salam, ya halifantar da Annabi Sulaiman, wa huwa sabiyun, halin da Sulaiman yake yaro, yar alganama, yana kiyon dabbobi. Fa ankara zalika ubbadu bani Isra'il, ya ce sai masu ibada na Bani Isra'il suka yi madawu da musu, suka mai gaddama, ya za a sa wannan yaro jagora halifa a bayanka? Wa ulama'uhum, da malamansu suka ma Annabi Dawud gaddama.
Fa auha Allahu ila Dawud, sai Allah yi wahayi zuwa Annabi Dawud, an khuz asa asal mutakallimi. Allah ya ce wa Annabi Dawud, riƙi sandunan waɗanda ke tsegumi akan hilafa ko na hilafantar da Annabi Sulaiman akan ka akan su. Wa asa Sulaiman, wa asa Sulaiman, ka amshi sanda Annabi Sulaiman, wa ja'alhuma fi baitin, ka sa su a wani ɗaki, wa khtum alaiha, ka kowane sanda a yi mata khatam, wanga ta wane ce, wanga ta wane ce, an ga bi khawatimil qaum, kowane ya kawo zoben sa a mata hatimi. Fa iza kana min al-ghadi, gobe, faman kana asahu awraqat, duk wanda sandarsa uriqat, ta yi ganye, wa asmara, ta yi yaya, fa huwa khalifa, shine khalifa. Haka Allah ya yi musu. Fa ahbarahum Dawud alaihi salam, sai Annabi Dawud ya ba su labari, to masu gaddama, to ga yadda za a raba gaddama, ga abin da Allah ya ce, kowa ya kawo sandarsa, ya buga hatiminsa akan sandarsa, nan ya ce a canza mai, a aje sandunan nan a rufe, gobe duk wanda sandar shi ta yi ganye to shine halifa, halifa na. Kowa ya kawo, aka hada ta da Suleiman aka aje. Suka ce sun yadda. Washi gari ko da aka zo, sai aka tarar da sanda Annabi Sulaiman alaihi salam a cikin sandunan, ita ta yi ganye hada yaya, ta koma bishiya. Magana ya kare ko bai kare ba? Kenan Annabi Sulaiman ya zama halifa Annabi Dawud alaihi salam yana me? Yana yaro. Annabi Yahaya, Allah ya ce wa atina hukuma sabiya. Su hujjojin Allah ba irin rayuwar gama garin jama'a suke yi ba. Duk wanda a hujjar Allah tun yana yaro hankalinsa ya yi na babba, baya kurciya. Irin gigita da rashin hankalin yarinta ba sa yi. Su shiryayyu ne, musaddadai ne daga Allah. Saboda haka Allah ya ba Annabi Yahaya annabta yana yaro. Ma'in Annabi Isa yana cikin ragan goyo, Allah ya yi shi ne je kada. To in an samu annabi a ragan goyo, ga wani Yahaya alaihi salam, Allah ya ce wa atina hukuman sabiya, to me zai hana ya faru a muƙami na imama wanda ɗaya yake da imami da muƙami na nubuwa? Mun ji wannan. Sannan wannan aya kuma har yau tana gwada muna fiqhu Zahara salamullahi alaiha, na cewa ana gado annabawa. Annabi Suleiman ba iya duki, ba iya annabta ya gada ba, a'a, ya gadi dukiyan mahaifinsa. Wannan yana daga ayan da Fadima Zahara salamullahi alaiha ta kafa ma Abubakar lokacin da ya zo da wannan kiran ƙaryan cewa ba a gadon annabawa. Ta ce mishi wa warisa Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaiman ya gadi Annabi Dawud, ya za ka cewa ni ba na gadon babana? Ko za ka cewa mutanen addini biyu ba sa gado, ashe ni da babana ba addinin mu guda ba? Idan ana ga in ba a gadon annabi, fiqhun nawaye a duk duniya? Wa ke da wannan fiqhu? Kun gane me nake nufi? In ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wali ba a gadon sa, wa ya kamata ya san wannan fiqhu? Faɗi masa dan ita ke gado ne, bai shahe ka ba. To ya aka yi ne Abubakar ya san wannan fiqhu, shi da bai gado annabi, mai gadon saƙon bai zo min ba? Anya ko saƙon da aka ba ɗauke na ya isa? In Allah ya ba da saƙon ba a gadon annabi, na waye? Na waye? Kun fahimci magana wani ko? To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Fatima bata san ba a gadon annabi, sai wani can bakon aure shi ya sani. Anya saƙon ya isa kenan? Saƙon bai isa ba kenan. Wannan kadai ya isa mu ce ƙarya yake. Kuma mun gaya muku cewa nan ne an karabu. Su ahli sunna sun ƙaryata Fatima Zahara salamullahi alaiha, suka gaskata Abubakar. Mu ko muka ƙaryata Abubakar, muka gaskanta Fatima Zahara. Ku saurara ku ji me muke kiran Fatima Zahara. As-siddiqa. Muna nufin mai gaskiya ga abin da ta faɗa tana gado. To in ko ta yi gaskiya, Abubakar ya yi me?
Shi ko mai ce ma Abubakar As-Siddiqu, shi ko yana nufin Fatima salamu alaiha ta yi mi, wal iyaz billah, ta yi ƙarya. Dan haka tunda abin da ya faɗi shi addaidai kenan, nata ba gaskiya ba ne. Kun bai magana garba kada daga kara wayannan alƙabu din haka suke nufi. Duk mai cewa Abubakar As-Siddiqu, to Fatima yake zagi, yana nufin ta yi ƙarya ne, wal iyaz billah. Dole ke da Dajjal ne. In dai kai yadda kana tuciyan wai Siddiqu ne, to kaman kana ta'aridi ne ga Fadima Zahara da ta ce ana gado, ya ce ba ta gado, ita ba ta yi gaskiya ba, shi yi gaskiya. Ya rage wajen ka, sai ka zaba. Mu dai mun bi Fadima Zahara. Mun ji wannan ko? To haka aka baiwa Annabi Sulaiman alaihi salam, menene aka bashi, ya gadi babansa Dawud alaihi salam, ya gade shi da annabta, an gane ko? Ya zama shi da mulkin da ke ga Suleiman, dan shi ma Dawud sarki ne. Ina ba da mai, shi ma sarki ne, yana da sarauta. Su annabawa ne, amma saraki a cikin annabawa. An bayyana Dawud da Suleiman alaihi salam su sarakin annabawa ne, ga annabta ga sarauta. Ina ba da bai ne. To sai ya gadi biyun gaba ɗaya. To wa qala ko menene? Karanta muna.
وقال يا أيها الناس.
Aha. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Babban magana. Annabi Sulaiman alaihi salam yayi kuwa yayi kira a cikin jama'ansa, yace: ya ku mutane, ullimna mantiqa at-tayri, daga fadalan da Allah ya bamu, ya sanan da mu furucin tsuntsaye. In tsuntsu yayi magana muna gane me ya faɗa. Wa utina min kulli shay'in, kai ina faɗa muku jama'a, daga ni'iman da Allah ya muna an ba mu kowane irin abu. Wannan tashhiran li ni'matillah, yana gwada ni'iman Allah ne. Wa tanwihan biha, yana alfahari da jayo hankalin mutane su gane Allah ya yi mishi ni'ima. Wa du'a'un lin-nasi ila tasdiqi bi zikri mu'jiza, yana kiran mutane ne su gaskanta wannan mu'jiza ne. Kenan daga cikin abin da Allah ya ba Annabi Dawud da Sulaiman, ya ba su me? Mantiqu tayr, sanin huruci na magana na tsuntsaye. Mun ji wannan? To saboda haka suna iya gane tsuntsu idan ya yi magana. Annabi ya zo a cikin Tafsirul Qummi daga Imam Jafar alaihi salam, ya ce udiya Sulaiman bin Dawud ma'a ilmihi ma'rifatul mantiq. An ba Annabi Sulaiman alaihi salam tare da iliminsa sanin mantiq, huruci, bi kulli lisanin, da kowane harshe, wa ma'rifatil lughat, an ba shi ilimin lugogi, ya san yare yare. Wa mantiqut tayr, Allah ya sanan da shi hurucin tsuntsaye, wal baha'im, da dabbobi, wasiba, da zakoka. Wa kana idza shahada al harba, idan ya halarci yaƙi, takallama bil farisiya, to yana yin magana da farisanci ne lokacin da yake yaƙi. Saboda yadda yake yi shi, da ya ji wani kangararren sarki, sai ya ɗibi bataliya ya hau iska. In tafiyan ka sai an wata 6 ko shekara, wata tahiyan wata guda sai ya kare ta cikin yan awowi, ya tarar da wannan sarki ya turmuje ka shi kafa na Allah ya tuwa. Haka ya dinga yawon duniya da na jirgi, ba a samu jirgin mai, iska kawai ke tallaba su tafe su. Ga wata bataliya aljanu, malam mala yi mulki a wala yi mulki a wala kai yanzu ko tumaki kada ko tumakan garin ku da mulki kada su ba sai dai yanke su zaka yi ba. To sai za Annabi Suleiman an bashi wannan. To sai Imam ya ce in yana yaƙi yana magana da farisiya. Wa iza qa'ada li ummalihi wa junudihi, in ya zamna yana mu'amala da ma'aikatansa da sojojinsa, Wa ahli mamlakatihi, da mutanen mamlakansa, takallama bi Rumiya, Annabi Sulaiman yana magana da yaren Rumawa. Wa iza khala bi nisa'ihi, idan ya keɓanta da matansa a cikin gida, takallama bi Siryaniya, sai ya dinga magana da Siryaniyanci, wan Nabtiya, da harshen Nabti. Wa iza qama fi mihrabihi, amma in ya tsayu a wurin ganawa, limunajati rabbi, dan ganawa da Allahnsa, takallama bil Arabiyya, nan kuma yana yi ne da me? Da Larabci. Wa iza jalasa lil wufud wal khusama, idan ya zamna ga baƙi, tawagan da ke zuwa wajensa da masu jayayya, takallama bil Ibraniya, sai magana da harshen Ibraniyanci. Ina ba ta fahimce ni. Shi ba irin wayannan yan gwamnatocin namu ka yi ba, in ka zo a baka yan na'ura ka makala a nan, ana waɗi ana fassara ma, a waɗi saura a bar saura. La la la, ba a mai tarjama. To a nan mu ɗan tsaya kaɗan. Akwai wani ƙarya da suka yi, suka ce ga wani sahabi nan da wai Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya aika shi ya koyo harshe na Rumaniyawa ne, saboda ya dinga karanta mai risala in an zo da ita. Na yi ta tahaddin cewa duk wanda ya san risala ɗaya wanda wannan sahabin ya rubuta ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo mana da ita. Na karanci kutub ɗin suka tara wasa'iq ɗin Annabin Rahama waɗanda suke mausu'a ce, amma ban taɓa tsayuwa da wani takarda ka ce ga ta ita an aiko ta da harshen kaza, amma wani shi fassara ma Annabi ta. Inda za ka gano suka yi ƙaryar nan ba su yi aiki da hankali ba. Muna da riwayoyin Annabi Rahama ya yi magana da damo. Muna da riwayoyin ya yi magana da raƙumi. Yanzu dan Allah, yaddanku da sikkanku da ni, akuya ta zaka ta ce me, ni kalle ku nace ta ce a gaishe ku. Sai wani ya zaka yi mini turanci, sai ni ce ku fassara min. Shi dan Allah, in kuka yadda da wancan saƙon da na faɗa muku kan akuyan, kuna da hankali? Wani harshe ya kamata ya iya sani? To annabin da ka magana da raƙumi, wanda ya magana da damo, wanda yana tafiya bishiyoyi na mai sallama, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Annabin da yake faɗan cewa na san wani dutse a Maka tun kafin a aiko da annabta, in ni biya yana min cafa yana "Assalamu alaika ya Rasulallah." Wanga annabin za ku cewa wai sai an fassara mai risala, bayan Allah ya ce ba mu aiko wani ne sai da harshen mutanensa? Cewa da harshen mutanensa, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo nan Kwanni garin Gobirawa, Hausa zai muna mana. Hausa zai muna. In ya haura ya je inda ake Kanuri, wallahi Kanuri zai ba mai fasara ma nabi. A samu hujja Allah ga bayan Allah bai san luggan mutanen da Allah ya aiko zuwa gare su ba. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi da Annabi Dawud da Sulaiman, waye girman matsayi a gun Allah? To ku bani labarin abin da Allah ya ba Dawud da Sulaiman da bai ba manzo Allah shi, ku kawo mishi. In dai har Annabin Rahama bai jin yaren Rumiya da Farisanci da wayannan yarurruka lugat, sai an karanta mai an fasara mai. To ko waɗanda suka yi ruwaya yayi magana da raƙumi, su jakuna ne. Ah, ka ce min yana magana da raƙumi, ka ce min kuma sannan sai an fassara mai magana ɗan adam. Wani shirme ne wannan. Ah, to shi raƙumi wani yare ne nashi ma tukuna? Ah, to wanda ya magana da dabba da damu, kuma muka yadda Ka ce mana wai akwai ɗan adam ɗin da saboda shi wani sabi ana so a daga daraja tai a nemo mai alfarma, saboda lokacin da za ka shi Usmanu yana cikin suka tsaya wurin ba Usmanu kariya wajen wannan bashi wannan mai da suna kariyar ne an ka lalabo mai waƙa an kara mai kala. Aka ce shi Annabi Rahama ya aika ya koyo yare na Rum ya dinga karanta mai wasiƙa, kuma har yau ba wasiƙa ɗaya kuma ko isa ya kawo mai ita wadda aka ruwaito aka rubuto daga Rum. An ka Annabi Rahama bai san yaren ba, aka fassara mai, wanda ya san wasiƙan ya kawo mana ita. Annabi Suleiman na magana dukkanin lugat, Annabi Muhammad ya zama larabci da yake ji. To wanda ya daga mai hannu ba ku yadda ba, ni ma ban yadda ba. Jama'a kun bayyance ne? Saboda haka su hujjojin Allah ba ɗai suke da sauran halittun Allah ba. Ta nahiyar ilimi, nahiyar sanin abubuwa, iliminsu ya wuce na mutanen zamaninsu. Da haka duk wanda a hujja Allah yana iya magana da kowace luga, yana iya karanta kowane irin harshe, yana iya faɗa, in an faɗa zai ji kuma ya mayar. Ko a ranar mai wannan yare zo gaban hujjar Allah, to zai iya magana da shi, zai yi magana da shi. Wannan fadla Allah ya shahara ta ne gawa ga Annabi Dawud da Sulaiman, amma matsayi ne da Allah ya ba dukkanin annabawansa. In kai hujjan Allah ne dan sako, to wa'annan al'ummun da duk aka aiko ka da su, to ka hi su iya wannan yaren. To saboda haka shi Annabi Sulaiman da Annabi Dawud salamu alaihi, haka Allah subhanahu wataala ya musu wannan ni'ima ne. Yana zaune zaga yana tattaunawa da tsuntsu, kamar yadda labarin mu zai zo gaba inda yake magana da me tururuwa da yadda yake magana da wani tsuntsu da kira alhudhud. Ya zo a cikin Majma an abihi annahu qala udiya Sulaiman bin Dawud alayhi salam masharik al-ard wa magharibaha. An ba Annabi Sulaiman alayhi salam gabashin duniya da yammacin duniya, ma'ana ya mallaki duniya gaba ɗaya. Fa malaka 700 sana, ya rayu shekara 700, ya yi mulki shekara 700 da wata 6. Kaga dai iya moran mulki, ba irin wanda ka shekara 8 a dunkule ka ba a je a turbuɗe wani shi shekara 700. Ka san an ceci mulki. In ana gajiya ai sai ka gaji mana. 700 ya da wata 6 sama yana mulkin mutum da aljanu da dabbobi na ruwa da na tudu, kowane sai yana umartuwa da umarnin Annabi Sulaiman. Ya kira iska ya ce zo ɗauka muri ka zaza wo tafiyar wata guda yake shu, sai ka tara sauka lahiya dan Dawuda an zo wajen. Da haka ya turmuje hancin duk wani kankararren sarki, komi nisan duniyar ka wala sai tarar da kai. Yana da wata runduna ta zahiri da baɗini, akwai masu faɗa a cikin gaibi, su ne aljannu. Su ba ganin su kake yi ba, sai ka ci kwamas ka bayani a to runduna da aljani. Shi sa ai lokaci ma ya kaɗa hantar Balkisa da ta kawo mai kyauta, ya ce ni za ku ƙara ma dukiya, koma musu da kyautarsu. Falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, wallahi zan zo musu da wata rundunar da ba su da iko a kanta. Wala nahrujannahum minha azillatun wa hum saghirun, wallahi zan fidda su daga birnin Saba suna kaskanci. Ku koma, bana so. Runduna da aljannu ma, aljannu guda ba sai yi ta kwanne ba. Da ya mari mutum 50 yanzu ba kana ga dogari yake mai ba. Billahi azim, in duk unguwa mari mutum uku uku.
Yana gari ya kiɗi me ya hargitse sahih. To haka ya dinga mulkin da ya roƙa. Ba ka ga ya roƙi Allah mulkin da layin baki li ahadin min ba'di. Inda shekara 30 yayi, sarki nawa yayi 30? In 40 yayi, sarki nawa yayi 40 misali? Kuna gane? To baka mallaki mutum da aljani ba duka, kuma sannan baka shekaru Annabi Sulaiman ba. Jama'a, ina fata fahimce ni. So in ana maganar mulki a duniya, aka zo da Sulaiman dan Dawud, an kai ƙarshen mulki. Kawai a shafa Fatiha a miƙe, an kai ƙarshen mulki. Sarauta mai dogon zamani mai faɗi, an kai ƙarshen mulki. Mulkin da kaɗai zai yi na Suleiman dan Dawud ita ce gwamnatin Sahib Lasar zaman. Ita kaɗai ce gwamnatin da za ta fi shi a duniya, ba a yi saman wannan ba. Za mu ji daga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Annabi Dawud alaihi Sulaiman alaihi salam. Ina ga mun kawo lokacin mu ya takure ko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل.
Insha Allah. Ban sani ba ko akwai tambaya. To, muna ji.
Na ji wani muka tambaya kan ilimin falsafa a zaman da aka na
Na rana
Lahadi. Kuma shi kawai wani abu ne ilimin falsafa.
Ya ce ya ji wani ya mini tambaya akan ilimin falsafa. Sai ya ce mini wai menene ilimin falsafa? Kamar ɗazu na ga wani littafin da na kalwar na gama ana koya muku ita ko? Ina ga ita ta yake zindiƙanci ne. Ilimi ne kamar yadda ake magana ilimi akan mantiq, fanni ne shekana, fanni ne wanda ke koyar da kai ilimi na me zan ce mai mantiki, jidal, magana yadda za a kulla a warware da sauransu, zai saitar da kai daga wasu abubuwa da mustalahat ɗin ababuwa daban. Ba ka iya ka fahimci yadda muke nufi tun da dai baka gane sunan ba kansa.
Suke cewa filo, suna cewa babu Allah, su ce wane ne Allah.
Ba iya falsafa tana koyar da wannan ba, akwai falsafofin da yawa ne, al-ishraqiyya da ire-iren su ga sunan. Saboda haka kawai mazhabobi ne, mazhabobi ne, amma ita zindiƙanci ne.
Su haramta.
A'a, Sheikh Anwar yana magana, Mala Anwar yana cewa Sheikh Jafar Subhani ya yi littafi ya ce halarci ko? To ban ga littafin ba, amma ko ya yi, to mu muna bisa maganar imaman. Me ba ni hujjojin da ya kawo. Ka faɗa ma mutane tukuna kamin ka bar littafin. Ni ban karanci littafin ba, idan ka same shi? Ok, ni ban karanci littafin ba. Kana da littafin? To shi kenan, ka bani littafin in karanta. Amma shekhana, inda mu muka tafi akan harancin falsafa daga nassi ne na imamai alaihi wasalam. Abin da ke faruwa bayan da aka yi juyi Iran, masu ra'ayin falsafa sun zo a karagar mulki, su suka fardanta falsafa a Hausa Iran. Amma kafin saura Iran ba falsafa a Hausa. Ɗalibin da ma yake shanshananta akan kasa ratibin shi, ba a biyan, za a ba shi ratibi. Ɗalibi ana ba shi ratibi a Hausa. Misalan duk ranar da duk wata akwai ratibin da za a baka shi ka dogara da shi kai rayuwa ka ci gaba da karatu. To ga wannan ayatollah wanda shi ne lokacin da gare shi ne sai sauran ta zo. Zan Allah ya Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina tuni zan gaya muku malam, ka fahimce ni? Zamanin lokacin shi idan ɗalibi yana karatun falsafa akan yanke ratibinsa. In takaita ba magana, Khomeini ya kawo falsafa ta samu gindin zama a Hausa a Iran.
Amma mu abin da muka sani ga imamanmu, haramun ne, sun ce ɓata ce, zindiƙanci ne, laisa illa. Amma ina buƙatar ka bar littafin in ga abin da ya rubuta. Amma ala ayyi halin mu muna akan wannan nassi.
Bari ba kuma misali, kamar yanzu Sayyid Sadiq ya ba da shi ma wata fatawa.
Me Sayyid Sadiq Shirazi ya faɗi a kai?
Shi har sihiri ma halatta ya ce, amma in an koyi shi ne dan a ɓata sihiri. Kenan ba ilimi ba a kama shi a ce haramun.
A ce haramun ne.
Amma wani ɓangaren shi
Masala a koyi sihiri dan a ɓata sihiri, a ina ke haka?
dan ka
Anwar, ka zo da ajaib. Ina ya faɗi haka? A risala ɗin shi.
Zan nemo muku.
To Anwaru, ina jiran ka. Yanzu dai kenan na bi ka bashi littafi biyu ko?
Da na falsafa da na
Da maganan falsafa.
Da wancan fatawa ta shi.
Da waccan fatawa din ta Sayyid Sadiq Shirazi. To ina son in gansu malam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن.